Ana azama gwamnati har dai na aji, kamar da ka faɗa, da mutum ya karatu ya kare shi, abin da zai fata zai kama aiki. Amma ina ganin wannan tunanin ya fara canzawa ga rayuwar yara, kuma shi ne muka ganin cewa wannan summit da muke so mu yi, mu ji matsalolin wannan dogaro ga neman aikin gwamnati, shin zai ci gaba kuwa? Wanda ke a'a, ba zai ci gaba ba. Dole ya kasance mu mun haɗu gaba ɗaya, mun fito da hanyoyin da za a zakuwa a taimaka ma waɗannan yaran ba ta hanyar aikin sai sun samu aikin gwamnati ba. Kamar yadda nake gaya maka cewa mu waɗanda Allah ya ba dama, sai ya kasance muna watsar da damar da Allah ya bamu, sai mu ko oho da abin da Allah ya aza mana. Hakkin kowane ne wanda Allah ya arzita, daga gwamnati ne, a kasuwanci ne, a ilimi ne, duk abin da Allah ya baka ɗaukaka ka ya arzita ka akan shi. Saboda haka mata yi a haɗu gaba ɗaya. Mun san wannan matsala ba ta mutum guda ba ce, matsala ce ta shafi kowa. Kuma shine muke son da mu da gwamnati mu zo mu faɗa mu mutane fa ga manufanmu, abin da yasa muke son mu yi wannan tafiyar, don a bar tun kana walwalewa. Mutane na ƙoƙarin su gyara ko gwamnati na ƙoƙarin su gyara, su kuma 'yan adawa suna ƙoƙarin a faɗi. In an ka faɗi, sun manta duk direban motar nan, motar nan dai guda ce, kuma kowa na cikinta. Saboda haka in ta yi tuntuɓe ta faɗi, baka san zan za ka samu kanka ba, ko dai ka mutu ko ka kare ko ka ciwo. Saboda haka dole mu taru mu gaya ma junanmu gaskiya, da yaranmu da ɗiyanmu da kowa, ya kasance mun zauna mun faɗa mutane gaskiya abin da ya kamata a bisa kanmu, da mu waɗanda Allah ya sauwaƙa ma a kasuwanci, a ilimin zamani, a ilimin arabiya, da kuma ita gwamnati a haɗu gaba ɗaya, yaya za a yi a samu wannan matsala. Iyaye suna da haƙƙi ga 'ya'yansu, amma in ka bar yaro ya girma ya wuce sanda zai saurare ka, to nan abu zai lalacewa sai da tariya. Saboda kawai abubuwa su ne ba mu son kullum mu ƙyale su. Na taɓa cewa Boko Haram da ake magana, Boko Haram, akwai Boko Haram, akwai Boko talauci, akwai duk na.